Sarkin Kaji da Zainabu Mai Keke. A cikin tatsuniyarmu ta yau, akwai wani gari wanda ake kira da garin Tudu. A cikin wannan gari akwai mutane, kuma sannan ana zaune cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma son juna. Sai dai akwai wani zakara wanda idan har ka gansa za ka yi tunanin kaza ce, sai dai ba ta da ɗabi'u irin na shauran kajin al'umma, saboda tana da girma sosai tamkar ragon layya, kuma idan har ka gansa ka ce zakara ne da jinin dodanni a jikinsa. Sannan yana ma kallo cikin wani irin abin tsoro, za ka ga yana kallon ka da idanunsa guda biyu ƙwala-ƙwala tamkar na ɗan adam, amma sun fi na ɗan adam girma sosai. Sannan idan har yana kuka, kai ka ce garin ne ake irin tsawon nan ta damuna idan har ana ruwa. A cikin wannan ƙauye akwai wata yarinya wacce ake kira da Zainabu. Zainabu ta kasance jajirtacciya ce ita, sannan kuma yarinya mai ƙwazo, sannan ta fi kowa iya tuƙin keke. Akwai wani mutum wanda ake kira da Malam Dodo. Zainabu ta ƙaryata da cewa babu wani dodo kuma sannan da zai fito ya ba wani ɗan adam tsoro. Duk dodannin nan ƙarya ne kawai, kaji ne kawai, don haka babu wani dodo da ya isa ya tsorata ni, in ji Zainabu. Zainabu tana yawan kai kaya a kan kekenta daga gida zuwa kasuwa ko kuma daga kasuwa zuwa gida. Zainabu ta kasance 'yar gidan mai ɗinki. Mutane suna girmama ta sosai saboda ta kasance yarinya ce mai ƙwazo. Sannan Zainabu a ra'ayinta tana da burin zama 'yar jarida saboda ta ringa ɗaukan abubuwan ban mamaki da suke faruwa a cikin al'umma. Wata ranar Lahadi da sassafe, Zainabu ta fito da kekenta domin zuwa kasuwa. Ta ɗora kwando a kan kekenta, sannan ta goyo doya da kuma gyaɗa har da goro. Sai ta bi ta layin da ba ta fiye wucewa ba ta cikin wannan layi. Tana cikin tafiya sai ta hangi babban zakaran da ake tsoro a cikin wannan gari mai suna Malam Dodo. Zainabu ta gan shi a tsaye yana kallonta da idanunsa, sannan yana hararta. Kafin ta ankara, Malam Dodo ya zo ya maza ya kwasan mata doya, sannan ya koma gefe ya miƙe tsaye da ƙafafunsa yana raira ihu tamkar wanda ya tada iska. Zainabu ta ƙyalƙyale da dariya tare da tsoro a lokaci guda. Sannan wannan dodo wanda ake kira da Malam Dodo mai kama da zakara kawai ya biyo Zainabu. Zainabu ta matse kan kekenta tana gudu, yana binta yana jifanta da kwalaye tare da shara har da robobin kan hanya. Mutanen gari suka fara ankara da abin da ke faruwa, suka fara leƙowa. Wani dattijo daga ciki ya yi wa mutanen gari magana kan cewa wannan faɗa ya wuce faɗan mutum da kuma zakara, wannan sai dai a ce faɗan dodo da kuma ɗan adam. Zainabu tana gudu, wannan dodo mai kama da zakara yana binta. Zainabu ta mai wayo ta jawo shi har bakin kasuwa, sannan ta ja birkin kekenta tare da tirjiya ta faɗi tamkar wacce babbar giwar duniya ta biyo ta. Sannan Malam Dodo ya yi mamaki sosai, bai taɓa biyo wani ɗan adam ko kuma mutum har cikin kasuwa ba. Daga nan ya tabbatar da cewa akwai wani abu na musamman dangane da Zainabu. Mutane kuwa suna ta zizziga Zainabu tare da kuranta ta kamar zakaran gwajin dafi. Akwai wani saurayi wanda ya furta cewa yau kin nuna mana gaskiya, tabbas ba kowane irin tsoro ne ya kamata ya hana mu cimma burinmu ba. Washegari da safe, wani dattijo ya biyo Zainabu har gida, inda ya ja ta gefe yake faɗa mata cewa wannan fa kajina ne, tun ina saurayi wannan zakara yake, babu wani dodo, kawai dai zakara ne. Sannan idan har ka nuna kana jin tsoronsa ta fuskar dodo, to tabbas dodo za ka gani, idan kuma har ka nuna ba ka jin tsoronsa, to zakara ne. Ke da kika nuna ba kya jin tsoronsa, shi ya sa baya bin ki har gida. Daga bisani labari ya bazu har can cikin birni, har gidan TV da kuma gidan jaridu har da gidan rediyo. Aka kira Zainabu gidan TV domin a yi shira da ita, inda ta furta cewa wani lokacin tsoro ba daga abu ba ne, daga cikin zuciyarmu ne, idan har muka fuskanta to tabbas za mu iya cin nasara. Daga wannan lokaci mutane suka fara waƙa a cikin gari. Zainabu da kekenta, Malam Dodo ya gudu. Zainabu da kekenta, Malam Dodo ya gudu.
Har dodo ransa ya ɓaci, ya ji haushi sosai. Ga shi dai dodo ne, amma mutane suna mai kallon zakara saboda ya daɗe a cikin wannan gari, ya fi shekara kusan 18 a cikin wannan gari. Tun wani dattijo yana saurayi har ya tsufa, har yanzu kuma wannan zakaran yana nan wanda ya rikiɗe ya zama dodo. Sannan wannan dodo da ya ji ana furta wannan waƙa ana ta kuranta Zainabu, ranshi ya ɓaci sosai, inda ya yi alƙawarin cewa tabbas sai ya ga bayan 'yan gari, kuma sai ya zo har gaban 'yan gari ya kashe Zainabu saboda mutane su ci gaba da jin tsoronsa. Amma duk da haka babu wanda yake jin tsoronsa tun daga ranar da Zainabu ta mai wannan abu. Haka wannan dodo ya je ya tattaro manya-manyan kaji da suke cikin wannan gari masu kama da shi akan a zo a yaƙi 'yan adam saboda a ga bayansu. Ita kuma Zainabu da ta ga haka sai ta faɗa wa dukkan al'ummar gari kan cewa kada wanda ya ji tsoron Malam Dodo saboda zakara ne shi, kuma sannan ya rikiɗa, aljanu sun shiga jikinsa. Idan har muka dage to za mu iya cin nasara, sannan mu ga bayansa har mu kashe shi daga cikin wannan gari. Mutanen gari suka yarda da wannan shawara, sannan kowa ya je ya fito da makami. Kawai faɗa ya ɓarke tsakanin zakaru da kuma mutane. Malam Dodo ya yo kan Zainabu kai tsaye tare da mugun farmaki, ita kuma Zainabu ta hau kekenta ta ringa kakkaucewa mutane sai da ta ja shi can cikin jeji, can inda babu mutane, sannan ta hau kan bishiya ta laɓe. Malam Dodo ya zo ya ringa gurnani, mutane kowa aka ringa neman Zainabu ba a ganta ba, gashi kuma an ci nasara an kashe dukkan wasu zakaru da suke cikin wannan gari. Ita kaɗai Zainabu ake nema kuma ba a ganta ba, kuma sannan ba a ga Malam Dodo ba. Zainabu da ta tashi kashe Malam Dodo sai ta hau saman bishiya, Malam Dodo ya ringa neman ta bai ganta ba. Dama ta tafi da wata sharɓeɓiyar wuƙarta wacce ta ɓoye a bayanta. Sannan da dodon nan ya gama lalube bai ganta ba, kawai ta yi tsalle tana zuwa ta caka mai wuƙa. Kawai sai aka ga zakaran nan hayaƙi yana fita daga jikinsa. Ashe manya-manyan aljanu ne suka shige shi, mutane su kuma ba su sani ba. Kawai Zainabu ta ƙara zaro wuƙan nan ta ƙara caka mai, sai da ta caka mai har sau uku. Kawai sai ya faɗi wannan zakara ya mutu. Daga nan ne fa dama Zainabu ta fi kowa iya keke, haka ta goyo shi ta shigo cikin al'umma da shi. Mutanen gari suka ganta suka fara murna. Daga nan ne aka naɗa ta a matsayin wacce ta fi kowa jarumta a cikin wannan ƙauye, sannan aka ba ta kambu na jarumta.